Za mu yi magana ne akan wannan bawan Allah, in case ga waɗanda ba su san waye shi ba. Wane ne shi, kuma mecece manufarsa a cikin al'umma, sannan me yake ɗauke da shi, alkhairi ko shari? Za mu haska wa 'yan uwa Musulmai da Kiristocin ƙasar mu baki ɗaya, domin wannan saƙon yana da mahimmanci matuƙa. Ina ma abota sharing da reposting da liking da commentment, duka muna buƙatar gudunmuwarku, domin muna kunshe da wani abin da ya kamata kowa ya tsaya ya saurari clip ɗin nan har ƙarshe, kuma ya taya mu da sharing ɗinsa don Allah. Za mu kafa hujja da wani takaitaccen bidiyon sa wanda zai leading ɗinmu zuwa abin da muke son mu faɗa, don a gamsu da bayanin da muke ɗauke da shi. A gurguje bari mu sa, sai mu yi ƙarin bayani insha Allahu.
Ina kira ga 'yan uwa na Krista da ku yi hakuri. Dama an bar ku a hakuri ne, an ɗaura ku da hakuri a kullum. Kuma ina gaya muku cewa learn how to apologize even when you are right. Ka buɗe baki ka ce ma ɗan uwanka ya hakuri. Idan shi bai gane ba, ka fahimtar da shi. In bai fahimta ba, ka kyale shi. To don haka ba na son wannan ya kafa a Baba Sama'ila a kaza kaza, bari mu taya shi fada, bari mu yi bidiyo duniya ta sani. Zagi bai taɓa mutum, baya komai. Don Allah, duk wanda ya ce zai yi bidiyo da suna na ba da yawun baki na ba. Shi yasa muka kafa wannan gida na a zauna lafiya, Musulmi da Krista da ba wanda bai da addini. To yau kuma a ce cewa mu da muke kira a zauna lafiya, a zauna lafiya, da zo kuma yanzu ana wane ya ce, wane ya ce, har zagi ciki, har bacin rai ciki, ba na so. An samu sabani. Ni ina roƙon duk wani ɗan da'awa, abin da ya kama daga kan Adamu Ashaka, Dr. Hayatuddin, Baban Chinedu abokina, shi A Larabawa, su Dawatu Islam, Alkasim da dukkan sauran 'yan da'awan nan, duk wanda na bata masa, dan Allah dan Annabi ya hakuri. Ba don komai ba, domin mu muna kan jaddada a zauna lafiya ne. To ba kwa yadda za mu yi yau a ce mu ba mu yada alheri ba sai sharri. Shi sa na ce ba na son wani Krista ko Musulmi ya kafa kyamara yanzu ya ce wai yana mera ma Laraba don Laraba ya bidiyo.
Wannan shine Baba Ismail, wato Ismail Lanki, ɗaya daga cikin manyan evangelist na arewacin Najeriya masu kira zuwa ga bishara, wanda shine peace ambassador na biyu a bayan Sheikh Yahaya Masussukatul Wahabiya Sahibul Mangara, wanda Allah ya tayar mana da shi daga cikin musulmanmu kuma arewacin Najeriya, yake kokarin haɗa kan al'umma baki ɗaya don a zauna lafiya. So sai Allah ya tayar mana da wannan kuma daga cikin Kiristoci, wanda yake kokarin ba da gudunmuwarsa daga dukkanin bangarori, Musulmai da Kiristoci da ma marasa addinai, pagan ne kai ko dutse kake bauta ko me ka yarda da shi, in dai mutuntaka ta dan adam ta haɗa mu, ya ce ya yarda a zo a zauna lafiya baki ɗaya. Kamar yadda kuke ji a cikin clip ɗinsa yana faɗa, ya tura apology letter ga wasu 'yan da'awar mu waɗanda ya ambaci sunayen wasu daga ciki, ya ce a yi haƙuri a zauna lafiya. Wannan bawan Allah shine ɗaya daga cikin 'yan da'awa suka yi masa ƙazafi a lokacin tasowar ƙadiyar da Peace Ambassador ya mangari 'yan da'awa, wanda suka fito suna ta zage-zage, wasu suna kuka, wasu suna cewa sun bari da Allah, wasu suna ƙazafi dai da shari da sauransu. Wannan bawan Allah shine wani yaro da ake kira da Abdullahi Larabawa, wanda yake wa kansa laƙani da A Larabawa, ya masa mummunan ƙazafi kan cewa ƙungiyar kan ta Kiristoci ta ɗauki nauyinsa domin ya zo ya rusa addinin Musulunci, ko ya saye imanin Musulmai, ko ya hana su yawon da'awa, ko kuma duk wanda ya ɗora wani bidiyo na kare mutuncin addinin Musulunci to zai sai imaninsa, zai kira shi yana tura masa kuɗi, kamar yadda Alkasim Himarul Islam ya faɗa. Za mu sa takaitaccen bidiyo shi ma a gani.
Yanzu akwai wanda na su labari, shi aikin da aka bashi a cikin kan kuɗi aka bashi mai yawan gaske. Baban ne da ya ban labari, Larabawa ma da ya zo ya sake maimaita mu. Mutum ne mai kuɗi, kuma shi ɓangaren da aka bashi shine duk wanda ya ga yana da awan comparative ɗin nan, yana ƙoƙarin ɗaukan Bible ya comparing ɗinsa da Qur'ani, ya fitar da hukunci, ya kira Kiristoci, to zai nemi nambanka. Shi aikin da yake kenan. Komai zai nemi nambobinka na waya, sai ya kira ka. Tashin farko sai ya tura ma 100,000 kawai zumunci. Eh, idan an kara sai ya ce, "To da Allah, bidiyo kaza da kai, da Allah bai kamata ba, a sauke shi." Kawai shi siya masu da'awa yake yi. Ba wai ka dawo Kiristanci ba, ka daina wannan dauke dauken Bible kana fitar da. To shi aikin da aka bashi kenan. Eh, da haka ya ɗauki miliyan 10 ya baka, ba wani ba komai ba ne a wajen shi, in dai zaka iya denawa. Da haka akwai wani mun ji labari ya siye su.
Bayanin da kuka ji daga bakin Alkasim Himarul Islam da yake cewa Larabawa ya gaya masa a yayin da ya ziyarce shi.
Kwata-kwata ba gaskiya ba ne, ƙazafi ne ga wannan bawan Allah, kuma yana da hanyar da zai ɗauki tsatsauran mataki na ƙazafin da ya masa, saboda wannan bawan Allah Larabawa, asalin alaƙarsa da Baba Ismail, shi ya nemi nambarsa, ya kira shi, ya gaya masa lalurarsa, yana da damuwa kaza, da Allah ya taimake shi ya tura masa kuɗi, ya kuma ɗauki wasu kuɗi masu nauyi ya tura masa, wanda receipt yana nan da dukkanin bayanan da tattaunawar da suka yi. Ya nemi taimakonsa, ya taimaka mai, amma a ƙarshe kun ga irin ƙazafin da ya masa. Yanzu dan Allah mu ɗauki misali da mutanenmu musulmai, 'yan yawon da'awa ko wasu makamantansu, waɗanda suke mutane ne masu daraja, suka mu'amalance ka, suka taimake ka, kai musu irin wannan ƙazafin, kuna tunanin za su yi haƙurin da shi wannan bawan Allah yayi har ya fito a yau yake ba da haƙuri kawai saboda a zauna lafiya? Ya ce a matsayinsa na wanda yake kira zuwa ga zaman lafiya, bai kamata a ji shi yana ja in ja da wani ko ya ɗauki wani mataki a kansa ba, don ya san dukkanin abin da mutum ya ɗauko na alkhairi yana tattare da ƙalubale, don haka ya ɗauka ya yi haƙuri. Wannan shine kyakkyawan wato shugaba na ƙwarai, kuma wanda ake buƙatar a ƙarfafa masa gwiwa a yi koyi da shi. Ita ce kyakkyawar mu'amalar da ta haɗa mu da shi, kuma ba mu taɓa ji inda ya ce wani ya bar addininsa na musulunci ya shigo Christianity ba, ko ya ce ya sai imaninka ka daina kare mutuncin annabinka ko mutuncin addinin musuluncinka ko littafinka ba. Buƙatarsa dai kawai kowa ya je ya nasa, a girmama juna, a zauna lafiya. Hasali ma muna gani yadda yake jan kunnen matasan Kiristoci, yadda suke ƙoƙarin cin zarafin addinin musulunci, idan su ma an taɓa su, ya ce kada su taɓa annabinmu, kada su taɓa littattafanmu. Ta ya ba za mu girmama ire-iren waɗannan bawan Allah, irin waɗannan bayan Allah Kiristoci masu girmama addininmu da suka yarda da zaman lafiya ba? Babbar matsalar wasu daga cikin musulmanmu shine, a matsayinka na musulmi, idan ka ce ka yarda kai mu'amala da Kiristan a zauna lafiya da kai, to daga lokacin wai ka zama lauyan Kiristoci, ko ka zama maji daɗin Kiristoci, ko kuma kai munafikin addinin musulunci ne. Wannan babban jahilci ne da rashin fahimta yake kawo haka. Wannan bawan Allah Baba Ismail, samun mutane irinsa ko da a cikin al'ummar musulmai yana da wahala matuƙa, wanda baya bambanta mu'amalarsa da musulmi ne ko kiristan ɗan uwansa ko wanda ba shi da addini, kowane irin mutum ne ya ga yana cikin yanayin buƙata, ko da ba a zo masa da kuka ba, yana taimakawa. Majinyata yana taimaka musu domin samun musu da lafiya. Mabukatan abinci yana raba musu ƙauyuka, wuraren da ake fama da kuncin rayuwa da yunwa da ƙishirwa da sauransu, a gina musu rijiya ko a buga musu borehole, ko waɗanda aka kama ake neman kuɗin fansa, a zo musamman ana yaɗawa ana neman taimako, yana ba da gudunmuwarsa bakin gwargwadonsa. Wannan dalili ne yasa waɗannan 'yan da'awa suka ƙulla alaƙa da shi, suke neman gudunmuwarsa. Ya yi musu abubuwa na alkhairi ba ɗaya ba, ba biyu ba, amma ku duba irin abin da aka yi masa sakayya da shi na sharri. Saboda haka wannan shine irin halin wasu daga cikin musulmanmu, wanda babu kyau irin wannan abin da muke yi. Dan kana bambancin addini da mutum ko bambancin fahimta, ya maka alkhairi ka zo ka saka masa da shari, hakika za ka tarar da mummunan sakamako a gaban Ubangiji ranar gobe kiyama. Domin ire-iren waɗannan mutanen a arewacin Najeriya, ko mu ce a duniyar mu ta wannan lokaci, a wannan ƙarni da muke ciki, ko a ƙasar mu Najeriya, suna da wahalar samu, ko da a cikin musulmai. Shi yasa muka ce ire-iren su, duk kiristan mutum ɗaya wanda yake girmama musulmai, yake girmama addinin musulunci, yake son ƙasa ta zauna lafiya, baya neman mu da fitina da tashin hankali, to ya fi Lakurawa 1000 na musulmai. Kamar yadda na faɗa, na sake maimaitawa, ire-iren wannan bawan Allah sun fi 'yan ta'addan musulmai guda 1000 waɗanda suke tada hankalin al'umma, ba san ƙasa ta zauna lafiya. Shine shugaba kuma jagora na ƙungiya ta Al'umma Ɗaya, wato One Nation, wanda ya shirya haɗa kan al'ummar ƙasa baki ɗaya, kama daga kan 'yan uwansa Kiristoci zuwa musulmai baki ɗaya, mabambantan aƙidu. Akwai ziyarce-ziyarce na haɗa kan al'umma kamar yadda Peace Ambassador ya yi, don a samu kyakkyawar fahimta da juna, kuma ƙasar mu ta zauna lafiya, ba a ware kowa ba. Don haka wannan babban aikin alkhairi ne da ya ɗauko da yake buƙatar a ƙarfafa masa gwiwa, a kuma goya masa baya akan wannan. Matsawar kana son zaman lafiya da ci gaban ƙasar mu Najeriya, musamman arewacin Najeriya, to wannan babbar dama ce da Allah ya ba mu da zaka taya mu da gudunmawa, ko da ta sharing kai ko baka shiga daga ciki ba, kana cikin memba, kai mana fatan alkhairi. Kuma muna fatan Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasa da kuma kyakkyawar fahimtar juna baki ɗaya.